Aƙidar da su Kaulaha suke da ita, la mahalata. Duk wani wanda zai taso a yanzu ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 40 ko wani mai son zuciya da ike ya yi zamani da su, ya ce ba su halatta wa kansu waɗannan abubuwa na ɓangarorin shari'a ba, ƙarya ike yi. Sai ya zama duk garin da ka shiga a Najeriya nan, tun daga nan har ko'ina, har Legas, inda duk Kaulaha ya je, a yanzu sai ka je ka samu wata da aka ce matar shi ce. Ban san ko ka san haka ba. Tun daga Zaria har Sokoto har Katsina har Kebbi har Kano har garin Legas har ƙasashen Ibra da ƙasashen Igala da sauransu, kaf sai da aka ɗaura mishi aure, ko da kwana ɗaya zai yi a can, kuma ya baro mata huɗu, nan kuma sai a ɗaura mishi aure da ita, in ya tsallake ta shi kenan. Ka je ka saurari kaset ɗin nan, Tankaɗe da Rairaya, a inda Sidi Ali Sokoto ya rinka bayyana ire-iren waɗannan abubuwa. Da ya je Igala land, ƙasar Igala, irin ɓarna da ta'adin da ya je musu. Waɗannan matan suna nan har yanzu, za ka ji an ce ai matar Kaulaha ce, amma kuma sai ka ji wai ta yi aure, amma kuma ana cewa matar Kaulaha. Don haka duk lokacin da lokacin maulidi ya zo, za ta yi maulidi a ƙofar gidanta, za ta yi maulidin Annabi, za ta yi maulidin Kaulaha. Kuma tana da miji a yanzu fa, amma a matar Kaulaha take. Yanzu wannan ba hila ba ce? Hila ce. Kana da mata huɗu, ka je ainihin Kano, sai a samu budurwa, sai a ɗaura maka aure da ita. In ka tashi tafiya ba sakin ta za ka yi ba, kawai sai ka tsallake kai gaba. In ya isa Katsina haka, in ya ko ina haka haka, banda dukiyoyin jama'a da za a yi ta ɗibowa. Waɗannan ɓarnar da ike Bahaushe a arewa bai gaji rubutu ba. Malaman tarihi sun san me nake nufi. A cikin tarihin Hausa, Hausa ba sa rubuce-rubuce su aje. Ba a tattara waɗannan abubuwan an rubuta ba, in ban da littafi ƙwaya ɗaya da na san Malam Mai Gari ya rubuta, wani profesan mu daga Jami'ar Bayero, wanda sai da 'yan ɗariƙa suka yi yunƙurin su kashe shi a halin fashi a gidan Kaulaha ya girma. Ya zo ya thesis ɗin shi na PhD akan Sheikh Iyas As-Sangali, ya kawo cikakken tarihin Kaulaha, ya faɗi duk irin waɗannan shegantakun da ke ciki. Shi faɗan gidan ne, su ne muridan tafiyar. Sannan su Sidi Ali Sokoto nan kuma su ne masu masaukai, waɗanda su sun san duk shegantakar da ake yi. A lokacin da ya zo nan anguwanmu Muciya, a nan gidan ainihin wannan mutum aka sauke shi, Alhaji Hamisu ɗan Ƙabalu. A cikin matan shi ya rinka kwana, ɗaki-ɗaki ya rinka bi. Na gode Allah da wannan magana ba ina faɗa muku ita a yanzu ba ne, sai da nan nuna Alhaji Hamisu a gaban 'yan sanda na faɗi wannan maganar lokacin 1995 October da muka yi wa'azi, aka yi hayaniya, muka je aka zauna. Na ce a'a, ba abin da za ku gaya mana yau me ba mu sani ba, ai ba yara muke ba. Ya ce to Malam Auwalu, mu je dai mu zauna lafiya. Na ce ina zaman lafiya bayan ka ɗibi matanka ka ba shehunan ɗariƙa suna ta ci? Sai ya sadda kai. Shi ne sa Alhaji Usman Mai Agogo suka ce taɓe ta. Su kansu 'yan izala abin ya fi ƙarfin su, wannan izalatul izala kenan, sai suka sunku da kai. To jama'a, wanda duk ya halatta wa kanshi farjin wata mace wadda ba tashi ba, ya halatta wata dukiya wadda ba tashi ba, ya halatta wani rai wanda bai halatta mishi ba, wannan ya zama kafiri. Ko da bai sadu da matar ba, ko da bai sha wannan abu ko bai ci ba, halattawar kawai kafirci ne, balle aikatawar a aikace ya tabbatar da ya halatta wa kanshi ne. Saboda haka akwai aiki akan Ahlus sunna, wato Ahlus sunna da suka fara da'awa a Najeriya, da ba hayaniya da ruɗu suka ba da ƙarfi ba, da sun ba da ƙarfi akan karatu, da da'awar Ahlus sunna ta wuce yadda ake tunani.
Amma lokacin da Ahlus Sunna suka bar karatu suka ci gaba da rudu, dama su waɗancan rudun suke so, da suka ji abin ya dawo rudu, su ma sai suka fito. Da haka yanzu sun fito da ƙarfinsu ne, kuma sun samu wasu 'yan boko daga cikin 'ya'yansu suna ƙoƙarin justifying abin da iyayensu suke kai daidai ne, kuma babu dalilin da za a kafirta su, domin kafirta su samar da rabuwar kai ce a tsakanin musulmi. In aka ce a tsaya a waiwayi menene ya haifar da rikicin tun farko, sai a ce a'a, to ba za a waiwayi rikicin ba, babu sauran burbushin rikicin, a'a, yanzu ne ma ake kan wannan rikicin. Saboda haka ku fahimci waɗannan abubuwan jama'a, ku fahimci waɗannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.